Ni na ce na haƙura saboda abin da ya mun ba zan iya juya. Idan na kalli wannan abin a idona, ina jin kamar in mutu saboda zafin abin da nake ji a raina. Kawai ni ina mai tuni ne da ya san ina nan akan bakana, ina nan ina mai Allah su kusan kullum sai na yi addu'a. Wallahi idan na yi sallah sai na sa shi ciki. Ya san ina nan akan bakata, kuma wallahi ne mai Allah ya isa. Na san Allah ya sa ta ba. Wajen biki ne muka haɗu da shi. Wata rana mun je bikin ƙawanmu, to da yake saurayin ƙawata ne, ɗaya saurayin ƙawata aboki, abokanai ne su biyu. Ɗaya saurayin ƙawata, to shi kuma ɗayan ya ce yana so na.
Abokinsa kenan.
Abokinsa. To a lokacin wajen biki ne muka haɗu da shi. To kuma ana tare yau da gobe, ni tun ma bana son shi ma, ranar da na fara ganin shi ma ni ban ma ce zan ma taɓa son shi ba a duniya, ban taɓa tunanin ma zan so shi ba. To kawai dai ana tare yau da gobe, yau da gobe, kawai sai na ji na fara son shi. Ya zo ya shiga rayuwata, ya kanainaye rayuwata, ya hana ni zaman lafiya.
Ta yaya ya shiga rayuwar taki?
Yadda aka yi shiga rayuwana, ka san aka ce kyautatawa yau da gobe, kullum namiji zai zo zai kyautata miki, zai miki abin da tun lokacin ina cewa ni ba zan yi soyayya ba ma. To a lokacin kaga zai zo irin ya kyautata min, ya mun abu kamar kaza haka da kaza haka, irin dai haka. To ka san kamar haka wataran dole za ka ji ka fara son mutum. Dole ne.
Misali, wace irin kyautatawa ya miki?
Kyautatawa da ya mun suna da yawa. Kamar misali yanzu idan na ce mai, kamar yanzu idan misali na ce wa ƙawata ina son abu, to ita kuma sai ta kira shi ta gaya mai, ta ce ai na ce ina son kaza, sai kuma sai ya zo ya kawo mun, ya ce a kira ni. Da yake unguwar mu ɗaya, sai a kira ni in ya zo zance da shi da abokinsa, sai a kira ni a ce ga wannan abun. Ka gane irin dai haka. Kawai sai na ji kawai lokaci ɗaya na kama ina son shi, na faɗa da yawa haka.
To ya soyayya ta kasance bayan wannan hidimar da ya riƙa miki?
Soyayya, tabbas an yi soyayya mai daɗi mai wahala.
Me wahalarta?
Tana fa da wahala. Don wahalarta ita ce ranar rabuwa. Duk soyayya da kai wa namiji, duk ran da aka ce za ku rabu, akwai damuwa. Ranar za ka ji a duniya ma kai ka ma tsani kowa ma haka
Amma menene ya faru aka kai ga rabuwar?
Me ya faru aka kai ga rabuwa? To ni dai ya ci amanata, kuma ya cuce ni, kuma ya ha'ince ni. Kusan magana da nake maka kusan shekara 3. Ne mai Allah ya isa, ba adadi, ban san adadinta ba. In nayi sallah sai na sa shi a ciki har gobe. Kawai yayi tunanin na manta. Wallahi ban manta ba.
Kin ba mu a dunƙule, kin ce ya ha'ince ki, ya zalunce ki, me ya yi miki? Bayan duk wancan alkhairin da kika faɗa ya miki a baya.
Duk namijin da idan aka ce kana tare da shi yau da gobe, to tabbas tun da ka ji na faɗa haka akwai abin da ya mun.
Saboda kar 'yan kallo ko 'yan comment section su yi wata fassara.
Ba fassara da su yi. An san halin maza, maza mayaudara ne. Yanzu in ka lissafa kaso 100.
Ke me ya miki na yaudara? Me ya miki na yaudara?
Ni abin da ya mun na yaudara, ya nuna min soyayya kamar ba gobe, ya nuna min ni kaɗai ce, ba wata, daga ni ɗin ba wata. Kuma kullum abin da yake nuna min kenan wayata, kullum in ya zo zai bincike wayata, ya san pin ɗin wayata da yake yana sai mun waya, zai caja wayata ya yi meye, na yarda da shi, ni ma zai ban wayarsa ya ce in duba duk abin da nake so in duba, zan duba. Yana da zargi a ransa, ni kuma ban ma sa wani zargi a raina ba, kuma sai gashi ni na kama shi da abin da shi bai kama ni da shi ba.
Kin gano yana mu'amala da wata kenan?
A'a to. Ai ka san maza, yanzu a ce ke kaɗai ce, daga ke ba wata. Amma in Allah da ka kama su da guda 100 ma.
To Wane tabbaci yake da shi akan cewa ya fi son wancan akan ki?
Ba, ni ba zan ce ya fi son ta ba, saboda ni rana ɗaya na gansu.
Tunda dai To kin ga namiji da ai mijin mace ɗaya ne.
A'a.
Mijin macen mata huɗu ne.
Mata huɗu sai ka je ka aura duk ranar aiko. Ai ba ana ka aura ba, amma dai.
Kuma to misali shi cewa ya miki daga ranar ya barki ko ke ce kika yi zuciya kika ce
Daga ranar ni na ce na rabu da shi. Kuma har gobe iyayena da iyayensa ba su sanya aka yi aka rabu ba. Saboda lokacin da akwai magana a gidanmu jangaggiya, saboda an sa mana rana da shi ta aure. Ni na ce na haƙura saboda abin da ya mun ba zan iya juya. Idan na kalli wannan abin a idona, ina jin kamar in mutu saboda zafin abin da nake ji a raina. Banda ma Allah ya sa yanzu na samu tawakkali.
Saboda zafin kishin ki.
Kai, ina da kishi. Ban san adadin kishin da nake da shi ba. Banda ma Allah ya jefa min wani tawakkali a rayuwata, ai ba zan iya maka baka wannan labarin na soyayya ta da shi.
To yanzu kenan kin yafe masa?
Gaskiya ban yafe mai ba. Allah ya isa.
To misali tunda shi ba shi ya ce a rabu, ke kika ce a rabu, kuma namiji mijin mace ɗaya ne, me idan ya so wata ya so ki?
Kai baka san abin da ya faru ba.
To me ya faru?
Idan na gaya maka abin da ya faru nan a social media muke.
Yan kallo kansu za su ga abun bai mun adalci ba. Kawai ban so in faɗa ne.
Zuwa yayi kika ji zai aure ko kuwa?
A'a, zai aure, shi bai ce zai aure ba saboda bai kai kuɗi gidan su wancan ba. Ni kuma ya kai kuɗi gidanmu.
To ashe ke ce Ashe ke ce ta gwal ɗin.
A'a, ni ba ta gwal ba ce. Saboda ni namijin da tun kafin ido na ya buɗe in san ma me ake nufi da duniya nake tare da shi. Kuma ya zo ya buɗe min ido, ya ɗan kai ni ɗan can in sha askin, ya ɗan kai ni can in ci shawarma in yi. To irin wannan samarin dole.
Ki ce dai Ki ce shi ne ya wayar da kanki.
Shi ya wayar da ni mana.
Shi ya buɗe miki ido ya gogar da ke.
Insha Allah kusan kullum sai ya zo gidanmu ya ce mun zo mu tafi.
Ce kun sha yawo.
Kusan kullum zan sa face mask. Baya so in fita haka normal sai na sa na ɗan rufe fuskata. Hijabi kullum cikin hijabi kamar mutumin kirki, ashe can in ka je ka bincika ba mutumin kirki ba.
To ke a lokacin ina da ina kuke zuwa?
Ni a lokacin ni na manta gaskiya, an ɗan kwana biyu. Sai da yanzu an ɗan wata lokacin an ɗan buɗe sabon wuri.
To kenan yanzu kina kewarsa saboda rashin wanda za ku ɗan dinga zuwa joint joint haka.
Kewarsa? Tab! Wallahi bana kewar shi. Kawai ni ina mai tuni ne da ya san ina nan akan bakana, ina nan ina mai Allah ya isa, kusan kullum sai na yi addu'a wallahi in dai na yi sallah sai na sa shi ciki. Ya san ina nan akan bakata kuma wallahi ne mai Allah ya isa, na san Allah ya isa ba taɓa bari ma ya ci gaba ba.
To me ya faru bayan kin gano yana soyayya da wata, me ya faru?
Kawai zuwa aka yi aka fasa abu mun rabu. Kawai na zo na ce ni na fasa.
Shi ne ke ce kika tubure kenan.
A'a to ai ni abin da na gani ne ba zai yin aure shi ba. Duk inda ka jefa zargi a rayuwarka da kai da namiji to ba ku taɓa aure ku zauna lafiya ba. To tun kan maganin ka a yi ka a fara.
Ke ce kika zarge shi kenan.
Ni ba zargi ne ba, ni kama shi na yi. Hannu da hannu na kama shi na riƙe shi. To ko ka gani ni ba zarginsa nake ba. Ba zarginsa nake ba saboda ita rayuwar duniya namiji duk abin da zai miki idan zai fito tsakanin da Allah ya rinƙa nuna miki ya rayuwarsa take, to ko a yaya take zaka iya zama da shi.
To yanzu bayan da aka zo su iyayenku ba su dage sai sun gano me ya faru ba?
An tambaya tunda an zauna ma an zazzauna ya fi a ƙirga me ya faru, na ce ni dai kawai na haƙura, me ya faru, ni dai kawai na haƙura. Kai ni tun daga kansa ba wallahi aka yi min magana aure Allah ba na so.
To amma an ce kin sake yin wata soyayya bayan shi.
To wata soyayya eh to na yi. Ita kuma wannan ta ai ta kwanan nan ce, ita kuma wancan tsohuwar soyayya ce.
To bayan misali wani hali kika shiga bayan da wanda kuka ɓata da shi?
Amma ban manta da ita ba. Wanda na ɓata da wanne?
Shi wancan tsohon saurayin naki na farko.
Wani hali? Ran da na kama shi da abin da na gani da idona.
Wai me kika gani ne?
Kada Allah ya ƙara nuna min wannan abu. Allah rana ina ga kusan sai na yi kwana 4 a asibiti wallahi ban san waye a kaina ba.
Me kika gani ne wai?
Kawai ba zan iya faɗi ba.
Chatting kika gan shi yana yi da wata kawai?
Kawai dai ba zan iya faɗi ba. Kawai wannan sirri ne kuma na bawa Allah kuma ba wanda ya sani daga ni sai shi, sai Allah da ya halicce mu, sai abokinsa guda ɗaya. Shi kaɗai ya san me ya faru amma ni kan ban faɗa ba.
Sai yanzu da kika sa mai alamar tambaya a duniya.
Ai ina so daman ma duk wanda ma ya sani da shi ina so daman ma ya kalle shi da wannan abun.
To yanzu tsaya ki ji.
Saboda ni gaba ɗaya a rayuwata wallahi.
Kin ce kin yi rashin lafiya tsawon kwana 4, me ya faru a lokacin?
Lokacin? Da dai rashin lafiya lokacin bayan ni lokacin da na gan shi ni wajen da yake na ji. Bayan na gan shi kawai lokacin sai ma shi ya kai ni asibiti ya zo ya kira gidanmu. Suka zo, da suka zo aka zo lokacin har na dawo aka sallamo ni na dawo gida. Lokacin to ina dawowa gida ya zo ma na ji na tsane shi ma. In ya zo da min magana ma na ji na ce kai ya ƙara zuwa gidanmu. Na mai wuni na ce ni kar ka ƙara zuwa. Ba na son ganin ka. Saboda duk rayuwar da aka yi namiji ya ci amanarka tana da ciwo. Ciwo iya ciwo, ina jin ƙunar Allah inda na tuna abin ina jin wani abu a cikin zuciyata Allah bana iya bacci. Duk ran da na tuna abin bana iya bacci. Saboda me ya zalunce ni, ya cuce ni, na ɗauke shi mutum tun ban waye ba. Na ɗauke shi mutum ya wayar da ni. Na ɗauke shi mutum na gari, mutumin kirki, na yarda da shi. In ka ce zai yi kaza zan ce wallahi ba shi ba ne. Za mu ta musu da kai. Amma a yanzu aka ce daman shi zan ce ai daman haka yake. Amma ya saba. Ni kawai ni yanzu abin da nake so maza su ji tsoron Allah su daina wannan sa mata a wannan halin da muke ciki. Namiji in ba wanki zai ba kawai kai ya zo gidanku.
Ka a ce kina jin zafin rashin sa ne.
Zafin rashi? Ai ban taɓa jin zafin rabuwa da shi ba. Saboda tun da na rabu da shi nake jin rayuwa mai daɗi nake rayuwa ta normal.
To kin ce kin sake yin wani saurayin bayan shi, shi kuma me ya faru?
Ban da damuwa. Shi wanda na sake yi wannan wanda ne shi wannan kwanan nan ne muka yi soyayya da shi. Shi kuma wancan kaga an kwana biyu. Tunda na daɗe ban yi soyayya ba sai yanzu. Shi kuma gaskiya shi ma wannan ya cuce ni, ya yaudare ni, shi ma cin amana ta yi. Saboda shi ma irin ya nuna ni kaɗai ce. Amma da na tashi ina da kishi tabbas. Da na tashi kuma sai na kama shi ma again yana waya yana chatting, na kama chatting a wayarsa da mace.
Wato ke dai mai bin ƙwaƙƙwafi ce.
A'a, ni bana bin ƙwaƙƙwafi. Amma dai me zan ina bibiyar rayuwarka in dai ina son ka to dole zan bibiye rayuwarka ya kake yin ta.
Dole sai na bibiye ta. Don ba zai ya ce ina son mutum ina wahala a kanka baka san me nake ba, amma na bibiye rayuwarka na ga yadda rayuwarka take tafiya. Wani zubin zan ɗauki wayan shi in duba in ga meye a ciki. Kaga shi ma kama shi ne yana chatting, tun daga ranar da na kama shi yana chatting da mace, soyayya sarabi ta sauka a raina.
Amma ka a ce bakin zake da yawa, indai har za ki dinga tsaya bibiyar wayar saurayi.
Ni ba bibiya nake ba. Ni ma suna bibiyar tawa. Duk saurayin da ka gani ka ga ko shi wannan ɗin ya san pin ɗin wayata. Shi da ma bai taɓa sai mun wayar ba. Ya san pin ɗin wayata, yana chatime ni, yana menene.
In kika je yana tace me yake, kamar magana ta ɗan yi abin nan, me yake nufi?
Yana chatting ma wayata ya duba ta gaba ɗaya. Hausa.
Eh.
Baka gane Hausa ba?
Yanzu na gane.
To shine ya duba wayana, duk abin da yake ciki ya duba, hoto ko ina, snap ina ne, komai sai ya duba na wayata. In dai zai zo yau, a yau zai zo garin nan, sai ya je ya duba min waya. To kawai ni ina roƙon maza Allah ya shirye su.
Shi ƙarshe ya kuka ƙarke bayan kin gano chat ɗin?
Ai ba ƙarke ta daɗi ba. Dan rigimar da muka yi, wala ba ƙaramar rigima muka yi ba, zan iya zama a nan in ba da labarin ta ba. Amma mun yi rigima da shi sosai. Amma shi ma Allah ya isa. Wuci ba zan yafe ba, in Allah ya yarda sai Allah ya saka mu.
Shi ma kai ya ce bai yafe ba to.
Wallahi ni ban mai komai ba, amma shi kan ya cuce ni.
Amma Fatima, a ce waɗannan samari da kika yi guda biyu duka a ce laifinsu ne, ke baki da laifi?
Laifinsu ne, ni ban da laifi. Ni wallahi ina son ka kai kaɗai ne. In dai ina son ka kai kaɗai ne, ba na kula wani. In ka ga na kula wani to akwai dalili. Ballantana ma ni ban da yawan soyayya. Ni in da kaga ko namiji ka gani to sai dai irin ana mutunci ana gaisuwar arziki, amma ba na yarda mu soyayya da namiji. Ban yarda. Saboda namiji da kake gani, ni yanzu mazan ma tsoro suke ban. Gaskiya. Saboda yanzu zaka ga in mata da yawa an taru kawai complain saurayi, saurayi, saurayi.
To wace shawara za ki ba sauran 'yan mata?
To ni gaskiya shawara da zan baku, duk wanda ya zo yau ya zo gidanku, gobe in Allah ya yarda kawai ya turo iyaye a yi magana ta baki da baki. Jibin Allah ya kai mu, kar a wuce wata 2 ana soyayya a yi aure. Dan soyayya da ake yi mu da soyayya shekara 2, shekara 3 kana soyayya da namiji kana wahala. Yanzu ko wallahi ban yin ta. Sai dai kan na yi ta wata ɗaya ma ni yayi min yawa. In dai auren ka zo mu ɗaura shi. Kawai da ka zo ya gobe jibi a ɗaura. Ba wani abu ba ne. Aure lokaci ne, amma dai kam ban ƙara wannan soyayya har abada in sha Allahu. Na ƙudiri wannan aniyar to. Mata, ni dai ga shawarar da zan baku kenan.
Anya ko ba za a ce kin ɗauki zafi da yawa ba?
Kai, ni ban ɗauki wani zafi ba. Ban ɗauki wani zafi ba, kawai ni abun ne na damuna a cikin raina, sai in ga wai ka zo ka ɓata lokacinka ka zauna akan namiji, ba ka da waya, chatting, video call, kai ne kaza, kai ne kullum lokacinka da shi ne dai, baka da wani aiki sai na saurayinka. To kuma daga baya kuma ya zo ya cuce ka, ba dole ka jawo shi ba? Ai dole ne zaka jawo shi ko yaya ne, dole idan ka tuna wannan soyayya sai ka jawo shi.
An ce fa mahaƙurci fa mai haƙuri shi ke dafa dutse fa har ya sha roman sa Tima.
Ni fa ina da haƙuri. Ka san haƙuri na? Ai ba ka kafin ka samu mace mai kalar haƙuri na zaka daɗe. Zaka daɗe, musamman ni saurayi ma sai tayi min abu ma zan nuna mai bani da damuwa, ban san ma me yake ba. Amma sai ka kai ni ƙarshe nake nuna maka wace ce Tima. Amma in dai normal haka muna zaune za ka yi min wani ɗan kuskure kaɗan ko menene, ba zan nuna maka ma ban san meye ba. Haka nake yi, zan mai yar maka da kaina ma ban san ma menene ba. Kuma mu zo mu ci gaba da rayuwa, amma da zarar ka kai ni ƙarshe kuma nan kake gane wace ce ni.